Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abubakar Ahmad Usman, wanda aka fi sani da AAU. An haife ni a nan Jigire Bakin Dogo, ƙaramar hukumar Nasara, nan jihar Kano. Na yi karatu na primary school na Ibiya Islamiyya Primary School da ke nan Yankaba, sannan na yi junior secondary school a GISIS Dakata, wadda ake ce mata Doka Ta Fi Karatu. So baya ga haka kuma, a shekara ta 2017-18 na fara shirye-shirye domin in haɗu da jami'a. Sai na yi jaraba JAMB a 2018. Baya da haka kuma, bayan na yi JAMB, sai na fara ƙoƙarin yin post UTME a Jami'ar Bayero, inda JAMB dai na samu sakamako 209. So baya da haka kuma sai na samu a wajen jaraba mu ta post UTME, wanda bacin ka ci jarabawa JAMB za ka je jami'a, akwai jaraba shiga jami'a. To a nan na faɗi, ban samu dama ba. Daga nan na juya na shiga Sa'adatu Rimi. Yanzu haka na kammala NCE ta a wannan shekaru ta 2022 insha Allah. Yawwa, so gaskiya abu ne mai tsohon tarihi, kasancewar a gidanmu tun fari a mahaifiyarmu asali ita ce tela. So 'yan gidanmu suka taso suna gani, yayana ta tura shi fage koya aiki, ni ma sai kuma na tun ina yaro bana manta yayana ya ce in fara zuwa. Na je gunsa na fara koyan aiki, na fara koyar aiki a gunsa. Baya ga haka, a gunsa ne na koyi wannan sana'a ta ɗinki. Kaga abin tun kusan ina shekara wajen kimanin 10 zuwa 8. Wannan shine. Alhamdulillah, za mu ce an samu nasarori, kasancewar a da duk wanda ya san cewa ana kai masa ɗinki gun teloli yakan ɗan samu damuwa. Wani lokacin akan ce ba sa cika alƙawari, duk da ni ta ɓangare na ban samu wannan ƙalubalen ba. So kasancewa ta na zauna a gun ogana, na koya abin da ya kamata in koya. So nasara ta farko shine in ga ina yi wa kaina ma aiki, ba ƙaramin jin daɗi ba ne wannan. Sannan baya da haka kuma nakan yi wa mutane, za ka ga wani na gida za ka mai, wani ma ka masa ma yanda za ka faranta masa kuma ya ji daɗi har ya ma wani abun. Sannan kuma wannan sana'a mu alhamdulillah ta yi mana abubuwan da ba sai dai godiya za mu ce, saboda a wannan sana'a a matsayina na wanda zan ce ba wai ɗan gidan masu kuɗi ba ne. So wannan sana'a ta taimaka wajen ka ɗauki nauyin kanka a wasu abubuwa da yawa. Dan za ka iya cewa tun shekaru baya za a ce a gidanku sai dai wani abun ma da za a ma kai za ka dafa. Za a ga wani abun ta hanyar sana'a ka kana da abin da kake da shi a hannu, ba ka sa rai sai amma kawai za ka yi. To wannan babban nasara ce gaskiya a guna, wadda ba zan manta da ita ba gaskiya. Kuma yanzu haka kaga na ce ma na yi karatu. To sana'an nan ita ce ta kai ni ga abin da na sa rai din na samu din. Yanzu na gama NCE kuma ina sha Allah nan gaba ma zan yi ci gaba da karatu. Eh, alhamdulillah, tun lokacin da ogana ya bani dama ya ce zai shi ya yaye ni, so dama already da akwai yan uwa wanda suke ta buƙatar samu ma kaman shiga gun oga wanda za a ce an ɗauke su aiki. So yana bani dama na janyo mutum biyu wanda suke yan uwa ne. Alhamdulillah suna zuwa mutum biyu, sannan aka samu ƙarin wajen mutum uku daga baya. Yanzu haka ina da wanda yana karatu a Jigawa, sai ya dawo yake zuwa. Kuma ina da yara aƙalla yanzu guda biyu bacin shi ɗaya bar shagon. Yanzu haka aƙalla yara uku ne da ni insha Allah. Gaskiya akwai ƙalubale, saboda mu a gunmu ya zamana cewa ka kawo mana aiki kuma ka sauke mana kuɗi domin mu ma. Da an ce ana cewa ɗinki ba kuɗi ajiya. So idan za ka kawo aiki ka ba da kuɗi. Idan ka kawo kuɗi insha Allah komai zai yi. To ƙalubalen shine wasu ba za su ajiye kuɗi ba. Bana manta da akwai ƙalubalen da ban daɗe ma da fuskantar shi ba. Wani ya kawo aiki, na ce mai ba kuɗi a hannuna, ka kawo wani abun domin a kai masu aiki. Sai likimo ya zaman sa bai yi abin da ya kamata ba. Sai dabdalu zai karɓa, ya zo yana ce mun an gama. Na ce ka ce za ka kawo kuɗi, ƙarshe karɓa yayi. Wasu kuma za ka ga wanda mun yarda da su cewa mun saba da su, ko da baka ba da kuɗi ba zan iya ma aiki gaskiya. Kawai na san da ka zo ka karɓa. To ƙalubalen shine mutane suna ta kukan tela baya cika alƙawari, amma su ne ba sa ƙoƙarin yanda alƙawari zai cika. Wannan shine ƙalubalen. Mu za ka ƙi ba mu, za mu ƙi ma aiki kai ƙorafin cewa mun cika alƙawari, kai kuma ka ƙi kawo kuɗi ka ce mu kai kuma, ko kuma kai mutum aiki. Daga cikin ƙalubalen shine kai mutum aiki ya ƙi ya zo ya karɓa, kana sa rai zai karɓa. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne gaskiya. Suna da yawa gaskiya, wannan dai na taƙaita ne. So gaskiya tun zan iya cewa tun ina firamare, tun kuma na gama firamare yanzu 2010 to 11 na gama firamare daga wannan lokacin. To kaga kenan tun wajen 2008 9 na fara ɗinki, alhamdulillah, zuwa kuma yanzu har yanzu muna cikin yi. To gaskiya wannan ka taɓo min inda yake mun ƙaiƙayi. So mutane suna faman suna kuka cewa ai ba sana'a, ba sana'a. To ni gani na a guri na shine su ne ba su da dagewar da za su samu. Magana gaskiya akwai sana'o'i, sai dai ka ƙi ƙasƙantar da kanka ka koya. Ka gani a gun ogana na koya aiki kuma yayana ne, amma na san na yi haƙuri, shi ma kuma alhamdulillah ya san ya yi min abin da ya kamata, ni ma kuma na yi haƙuri, shi ma ya haƙuri da ni har na cimma buri. To ba zai yiwu ba a ce a rayuwar duniyar nan ka ce za ka yi abu ba kai ka samu ƙalubale. Yanzu ba gashi nan ba, kana kallon yanzu wannan shagon, alhamdulillah nawa ne. To kaga sai godiya Allah. A gwamnati abin da za mu ce shine a gwamnati yana da kyau tana kawo tallafi a irin wannan harka tamu, saboda duk da dai gwamnati an ce ba ta yin abu sai a ƙungiyance, so akan samu ƙungiyoyi na irin mu. Wani lokaci sai ga an janyo wanda su ba harkar su ba ne, a ce wai su ne za a ba tallafi. Ya ga kamar misali ana magana ana ba da tallafi, wani ma ba telan ba ne, da ka ba shi keke sai ya je siya. Mata.